Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin sake kasancewa da mu a wannan bidiyo. Idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko wannan tasha mai albarka, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa, sannan kuma kada ku manta da alamar liking akan wannan bidiyo. Muna godiya. To a yanzu haka labarin da yake zuwa mana ya bayyana mana cewa fa ana zargin mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa da sa hannunsa akan batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda gidan jaridar Mikiya 24 ya bayyana a ɗazu da safiyar yau, gidan jaridar dai ya ƙara da cewa mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa shi kaɗai ne bai fito shafin social media ba ya taya Dauda Kahutu Rarara alshimi, domin kuwa jarumai daga kan jarumi Ali Nuhu, Aisha Humaira, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Murja Ibrahim Kunya da dai sauran jaruman Kannywood dukansu sun fito sun taya Dauda Kahutu Rarara takaici da kuma alshimi akan batun sace mahaifiyar tasa. Sai dai kuma mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa shine fa bai fito ya taya Rarara wannan alshimi ba. Wannan dalili ya sa al'umma da dama fa suka fara zargin cewar da sa hannun Naziru kan batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ɗin. Wata majiya mai ƙarfi cikin safiyar yau ta ƙara bayyana wa gidan labaran Kannywood Update cewa wani matashin yaro mai kimanin shekaru 16 a duniya ya bayyana cewa da idanuwansa ya ga sanda ɓarayin suka shigo cikin ƙauyensu da ke jihar Katsina a yankin Kahutu. Yaron mai shekaru 17 ya ƙara da cewa a lokacin da ya ga ɓarayin bai san su ɗin su waye ba, ya ce ya gansu ne su kimanin su bakwai, inda bayan sun shigo garin ne suka rarrabu, wanda shi kuma yana bin su a baya akan keke. Dalilin hakan sai ya tunanin cewa ko baƙi ne suka zo garin, sakamakon ganin da ya yi sun rarrabu. Yaron dai ya ci gaba da sabgoginsa, wanda kuma haka zalika a hanyar fitar ɓarayin daga garin nan ma sai da ya ƙara ganin su, inda ya ga sun ɗauko wani abu a buhu kamar amfanin gona. Wannan dalili ya sa yaron ya ce ta iya yiwuwa ko manoma ne. Amma yaron ya ƙara wa gidan jaridar Labarai 24 cewa bai san shi su ɗin su waye ba, sannan kuma bai san abin da suka ɗauko ba. Wannan dai shine cikakken bayanin da jami'an tsaro suka samu akan batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ɗin. Kuma kazalika a yanzu haka dai mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya fita daga zargin da al'ummar gari suke yi masa kan batun da sa hannunsa a batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Masu kallo da masu sauraro da kuma masu bibiyar mu a wannan tasha ta Kannywood Update, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafe da shi kuma muke ɗauke da shi a yanzu. Idan wannan ya kasance shigowarka ta farko wannan tasha mai albarka ta Kannywood Update, a daure a danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu game da sabbin bidiyoyinmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai da ziyartar mu da kuke yi a koda yaushe. Kannywood Update, tashar al'umma.